'Yan Karota waɗanda suke kan junction junction gaba ɗaya a yanzu 'yan Karota ne na waccan gwamnati, a cire su a mai da su kwata, a kawo namu. Saboda abin da yake faruwa da idona na gani, sai su ba da hannu, sai kun taho sai su tsaye da ku, sai su ce kun tsallaka la'ai, ba su suka ba ku hannu ba, sai su kama ku a muku tara, musamman da yamma suna wannan a Tal'udu ana wannan, a nan objection na ganin ana yi. So da haka suna sabotage ne don su ɓata gwamnati. So da haka ƙalubalen MD Karota duk ka cire suka mai da su da kwata, ka kawo waɗanda suka kamata su yi aiki tsakani da Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna jin daɗi, muna godiya ga yadda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɗauki saiti. Gwamna ya mai da hankalinsa wajen hidimta wa jama'ar jihar Kano, wajen bujiro da ayyuka daban-daban na ci gaban al'ummar jihar Kano, ba na ci gaban wani ɓangare daban shi kaɗai don buƙatar wani mutum shi kaɗai ba, a'a, sai don ci gaban jama'a da buƙatar jama'a, wanda akan haka aka zaɓi gwamna da mataimakinsa su yi wa jama'a jihar Kano. Ya mai da hankalinsa akan wannan aikace-aikace, bai damu da surutai da hayaniyar shari'a da aka kai kotu ba, domin wannan shari'a an kai ta ne domin a daƙile ayyukan alheri da gwamnati za ta yi a jihar Kano. To amma abin da ba sani ba, wanda ya riga ka kwanciya sai ya riga ka tashi. An san wannan shari'a da ita da gaibu, ko in ce da ita da shirme, duk ɗaya ne cikin ikon Allah. Mun yadda da Allah shi ya ba mu, kuma cikin ikon Allah za a kori shari'ar nan, kuma a tabbatar da mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabiru Yusuf shine gwamna. Shi yasa ma bai damu da su ba, domin idan wani ne ko in su ne a ce suna mulki a kai su ƙara, kamar yadda muka yi a 2019 da muka kai su ƙara suka kasa yi wa jama'a komai.
Suna magana kun firgita, shi yasa kuka fito ma kuka yin zanga-zanga.
Mu ba mu zanga-zanga ba a jihar Kano da sunan shari'a. Mun yi zanga-zanga ne da sunan Allah wadai da tofin alatsi ne ga lauya mai ƙira SAN da ya yi yunƙurin kai cin hanci da rashawa wajen mai shari'a, wanda har ta fito ta tona masa asiri. To wannan mun yi ne domin nuna goyon bayanta da ya mata solidarity akan abin da ta yi, da kuma nuna Allah wadai da yadda gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma gwamnatin jihar Kano mu muna ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan shine muka yaba mata, ta zama mace ta gari, tana cikin masu shari'a na gari a Najeriya, domin mu ƙarfafa mata gwiwa. Mu akan haka muka yi, ba akan wai zanga-zanga shari'a ba. Mu shari'a abin da muke ɗauki mataki a kai, addu'a muke yi da sallah da karatun Alƙur'ani da istighfari da hailala. Mun yadda Allah ne ya ba mu, kuma shi ne zai riƙa mana, kamar yadda su da ba haka suke ba. Da farko mutanen nan ca suka yi su sun dogara da ƙarfin mulki, sun dogara da Buhari shine zai sa su ci zaɓe a Kano. Haka suka yi, sai almu kuma muka ce mun yadda Allah ne ke bayarwa. Muka roƙi Allah sai ya ba mu, muka rinƙa sallah da azumi, sai ne mana izgili suna har ma wancan shugaban jam'iyyar ta sai yana ta waya Allah ba ku lada, zan zo kansa a gaba. Sai muka yi azumin nan, Allah ya ba mu zaɓe. Da muka ci zaɓe ca suka yi ba za a ba mu certificate ba, sai aka ba mu certificate. Sai suka ce ba za a rantsar da mu ba, sai aka rantsar da mu. Bayan sun ce bayan an rantsar da mu, sai kuma suka ce sun dogara da wato mai girma Kashin Shatima, vice president, shine wai zai ba su a kotu. Sai muka ce to ai mu an jima ana ruwa ƙasa na shanyewa, duk sanda kuka haka mu Allah muke can. Sai muka ce mu kuma mun dogara da Allah, mu shi zai ba mu. Yanda suka ganin ba haka ba, wai shine wai suke ba da sanarwa, wai shugaban jam'iyyar su yake ta wai ayi azumi, wai ayi addu'a, wai Allah ya ba su. Yanzu ka tuna da Allah, ka tuna lokacin da kai wa Allah ta jarra'anci, kake cewa kada ma Allah ya kiyaye, kake cewa ko an yadda ko ba a yadda ba sai kun yi kaza. Ka tuna ko da tsiya ko da tsiya tsiya duk kuka gama ka gama gayawa Allah wannan, kuma Allah na sadaka wanda inda an kai ka kotu shari'ar musulunci hukunci ne ke yawo a kanka. Sai yanzu zaka tuna da Allah, to ta ya Allah zai kalle ka haƙi biya maka bukatarka? Kuma muna roƙon Allah, tun daga wannan lokacin da kai wannan tajarracin Allah bai biya ma bukatarka ba, Yanzu ma Allah ba zai biya ma ba, kuma Allah ba zai taɓa biya maka buƙatar ka ba da yaddarsa insha Allah har ila yawmul qiyamati buƙatar ka ba ta biya ba, har sai in ka koma ka yi istighfari ka tubar wa Allah. Kuma ko ka yi istighfari ka tuba wa Allah, Allah ba zai kwaci hakkin wani ibaka ba, domin ba sunnar Allah ba ce. Saboda haka mu a tsarin gwamnati muna gode mata. Yanzu idan ka kula, ayyuka sun ɗauki saiti. Yanzu mai girma gwamna ya ɗauke wa ɗalibai 'yan makarantar Bayero University mutum 7,000 haka za a biya musu kuɗin makaranta. Makarantu na wanda suke ƙarƙashin gwamnati na jami'o'i da irin su legal, an ce kowa 50% zai biya. Wannan ayyukan sun shafi masoyi da maƙi, domin duk inda kake so ka yi aiki a gwamnati, ka yi aikin da masoyi da maƙi zai shafa, ba a ware ɗan wani an ce ga ɗan wanda za a bi ca aka yi kowa. Wannan ya shafi maƙi da masoyi, wannan shi muke jin daɗi. In ka kula yanzu, zan yi amfani da wata gaba in yi godiya ga mai girma gwamna yadda ya ƙoƙari. Gwamnatin baya ta fadda naira biliyan 1 ƙarƙashin jagorancin kwamishinan su na ayyuka ɗan ko Rimin Gado ne, wai za a gyara titunan jihar Kano da sunan gyara, aka cinye kuɗin. Gidan rediyon na Freedom sai da ya ta yayatawa da BBC akan wannan. Yanzu da muka zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka kawo MD na Karma Hassan Ɗan Baffa. Yanzu cikin ƙanƙanin lokaci gwamnati ta sa ɗan ƙanƙanin kuɗi wanda ba su kai kaso 2 cikin 10 wancan ba, kusan fiye da rabin titunan Kano ana gyaggyara su. Yanzu abin da mai girma gwamna ya faɗa a council, bari yanzu kwanan muka kwana yanzu haka shine akan hanya.
An ce fa ga tituna nan suna ta lalacewa, kalli titin Yahaya Gusau.
In ka ba da sati 2 in Allah da zuwa 3 a cikin watan nan na September, za ka ga Yahaya Gusau yana cikin ayyukan da yanzu aka rubuta mai girma gwamna. Shi mai girma MD na Karma Hassan Ɗan Baffa, zan gode masa, domin tunda mai girma gwamna ma da kansa ta bakin kwamishinan watsa labarai ya ce ya gode masa, domin cikin ƙanƙanin lokaci ya aikin da ya kamata, har yayi umarni a council meeting a sa wa ma'aikatar Karma naira miliyan 180 don su ci gaba da ayyuka, ciki har da Yahaya Gusau ɗin da kake faɗi za a yi shi insha Allahu a cikin watan za a fara aiki. Sannan kuma ya ce a ba shi recognition, ma'ana takardar girmamawa a ba wa shi Hassan Ɗan Baffa cewar saboda ƙwazon da yi.
To ai cewa ake ko shara da kuka ce kun yi mata ɗiban karan ma kuka ce har yanzu tana nan ɗauke a cikin Kano.
A ina take? Ni dai ban ganta ba. Ko a yanzu da na taho nan, kullum MD na REMASAB yana ƙoƙarin sa wajen kwashi duk inda shara ta fito aka zube ta akan titi, duk da mutane suna zube ta was out of order. Abin da aka faɗa, duk sanda za a yi sanitation ko mutane za su yi a kan kansu ba lokacin sanitation ba, su sanar da hukumar shara cewa za su yi aikin sanitation a lungunsu, a faɗa musu lokacin da za su yi da sanda za su fito da ita domin ya zama an kwashe. Amma sai su zuba ba a sani ba. Wannan yakan kawo wani zuban sharar ta cika ba a san an zuba ta ba, har sai ko irin mu mun wuce mun gani mun yi magana zo a kwashe. So da mu an riga kawai da ka zube ne za a kwashe ta. So wannan ne ina jin daɗi mai girma gwamna ya mai da hankalinsa wajen ƙoƙarin taimakawa jama'a jihar Kano. Kuma insha Allahu idan ka ba mu shekara ɗaya, in Allah da Kano za ta ɗau saiti, domin abin da yake faruwa, kaga Kano ta Kudu suna da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, ma'aikaci ne shi da kansa. Kafin gwamnati ta biya kuɗin karatu ya biya wa ɗaliban can yankin, ya ɗebi wasu zai kai ƙasar waje, wanda ya koyi da gwamnatin Kano, don ita ma za ta ɗiba kwanan nan guda 100,100 za a kai ƙasar waje. Sannan Kano Central muna da Sanata Rufa'i Sani Hanga, yana da ƙoƙari, za kuma shi ma ya fa bibiya wa ɗalibai kuma zai ɗiba zai yi. Kano ta can arewa ba namu ba ne Sanata Barau Jibrin, amma an ce idan hali ya yi kakan ci mushe, idan ka buƙata haka ta yi. Kuma mu ba adawa muke ta shirme ba. Ko shakka babu Barau Jibrin a cikin APC ya bambanta da su, don ba halinsu ɗaya da su Ganduje da mabiyansa ba, da hasali ma ko asali ma suke su. Ko shakka babu ma'aikaci ne, ya taimaki yankinsa fiye da yadda ba a to, kuma yana aikin da zai taɓa jihar Kano gabaki ɗaya, domin ko aikin da yake na kan titin Rimin Gado aiki ne na Kano gaba ɗaya, kuma ya yi ƙoƙari shi ma yana biya ɗalibai. Muna fata Barau Jibrin yadda yake koyi da gwamnatin jihar Kano zai dawo cikinta, shi ma ya zama a cikin jam'iyyar NNPP, domin ya zama na Kano ta ɗinke gaba ɗaya. To da ƙwazon waɗannan sanatoci guda uku, insha Allah zai zama gwamnati aiki yana yi mata sauƙi, kuma 'yan majalisunmu na tarayya suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. So that wannan abin da nake so in nuna mutanen jihar Kano su taya gwamnati da addu'a. Kuma idan an ga wani abu wanda yake ba daidai ba, mu ce ba za a yi kuskure ba, saboda ai dan adam cire yake bai cika goma ba. In an ga wani abu ba daidai ba, ba wai social media za ka hau kai ta rubutu ko kai zage ba, sai ka ba da shawara.
A waje kaza kaza. So da aka ce makaho bai san ana ganin sa ba sai an taɓa shi. Wani abin ba za ka iya gani ba. Kuma gwamnati kunnen ta dubu ne. Idan ka ji kawo social media ka rubuta waje kaza, mai girma gwamna kaza kaza, ka taimaka, za a gani, za a zo a gyara. Amma ba yanzu kuma ko ba komai yanzu ina jin daɗi, na gode. Da yawa irin waɗannan a social media sun ragu, za ka ga yanzu ba a yin su, ko a hau a zagi wannan ko a ci zarafin wannan, sai dai a riƙa yin hannunka mai sanda. A wannan gaba nake so in nusashe da MD Karota, shine na yi maganan nan ta hannun waɗanda suke na kusa da shi, amma ba a ji ba, amma ina fata zai ji wannan saƙon nawa. 'Yan Karota waɗanda suke kan junction junction gaba ɗaya a yanzu, 'yan Karota ne na waccan gwamnati, a cire su a mai da su kwata, a kawo namu. Saboda abin da yake faruwa da ido na na gani, ɗan Karota ya kama ɗan adaidaita sahu, ina mota ina adaidaita sahu, Allah ya taimake ni, yanda nake haka nake, bai ganna da ya ba bare ice masa ka tsallaka layi, ka ka mun kama ka. Sai ya ce ai ɗan taƙi kaɗai ne, kuma kai ka kirawo ni kuma ka tsaida ni. Sai ya ce da shi ai mu tunda ka tsallaka kawai mun kama ka, mun kama ka kawai tunda ka tsallaka. Sai ya ce to ba wata masala ne. Sai ya ce mu da ku ba masalaha ba sulhu, domin ku kuka zaɓi gwamnatin ai ko ka kada Gawuna wanda shi zai taimaki mutane, kuma canji kun canja ba ku samu canji ba. Gashi nan yanzu operation da mu muke yi, dole mu za mu ci gaba, kuma dole mu kama ku, kuma dole mu yi mu matsa muku muku abin da muka ga dama. Na gan shi, so da kuma na gane shi, kuma zan yi ƙoƙari in kai shi duk gunda ya kamata a hukunta shi. Wannan yana faruwa a danjar kwari, sai su ba da hannu, sai kun taho sai su tsaye da ku, sai su ce kun tsallaka la'ai, ba su suka ba ku hannu ba, sai su kama ku a muku tara, musamman da yamma suna wannan. A Tal'udu ana wannan, a nan objection na ganin ana yi. So da haka suna sabotage ne don su ɓata gwamnati. So da haka ƙalubalen MD Karota duk ka cire suka mai da su da kwata, ka kawo waɗanda suka kamata su yi aiki tsakani da Allah.
Wai suna cewa kun sha wahala ana ta yin mukamai amma ba a jiyo Ali Gyara Hausawa ba.
Ai muƙami, innal izzata lillahi jami'a, in ɗana almajirci, muƙami yana wajen Allah, Allah ne ke ba da shi. Ali Gyara bai taɓa cewa yana neman muƙami ba, Ali Gyara kuma bai taɓa sa rai da muƙami ba. Kuma lokaci ita gwamnati layi ce, tana taimakon duk wanda ya taimake ta. Duk waɗanda aka ba su muƙamai su ma ba su suka ba wa kansu muƙami ba, Allah ne ya ba su. Kuma idan aka kalli ka ce wai ba a ba wa Ali Gyara ba, to ka kalli akwai waɗanda sun fi Ali Gyara wahala, wanda ya kamata a ce a farkon gwamnati an ji su, amma yanzu Allah bai rubuta su ba, ba a ba su nasu muƙama, kuma za a zo kansu. Da haka ba a ba su ba, yaushe Ali Gyara ma zai wani kalli kansa bayan da waɗanda suka fi shi wahala? Da haka Ali Gyara baya neman muƙami. Ni buri na gwamnati ta yi nasara, a taimaki jama'a jihar Kano. In aka yi wannan, ni an sallame ni.